TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa don samun
Assalamu alaikum jama'a. A ba tare da ɓata lokaci ba, mun kawo muku taƙaitaccen labari ko kuma shiryayyen labari wanda muka samo muku a masana'antar Kannywood, wanda yake a wannan fim ɗin mai suna A Duniya. Ina masoyan A Duniya? Ina kuma masu marmarin A Duniya? Masu so su ga farin cikin A Duniya, ko kuma in ce masu so su ga A Duniya. Shahararren wannan fim ɗin ya dawo, ya dawo, ya dawo. Na san za ku so masoya ku gani me aka dawo muku da shi, ko kuma me wannan fim ɗin ya ƙunsa har ya dawo muku da shi wanda zai sa ku nishaɗi kuma zai sa ku farin ciki. Abu ne mai kamar wuya, wannan abin da aka zo muku da shi abu ne mai daɗi kuma mai daɗaɗawa wanda za ku ji daɗi a ranku kuma za ku ji farin ciki a ranku. Ba tare da ɓata lokaci ba, a yau mun kawo muku taƙaitaccen labarin. Bara ku ji daga bakinmu, kuma za mu sa muku bakin masoyanmu wanda suke bibiyan mu a wannan A TV, suna ɗaukan shirye-shiryenmu a kowane lokaci da zarar mun ɗora shi. To masoya, idan dai kuma kuna buƙatar haka, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a kowane lokaci na ƙarfe 8 na dare na ranar Laraba. Za ku inda ganin mu a kowane lokaci insha Allahu. Har yau, kamar yadda kuka gani, wannan fim ɗin mai suna Sanda, mai suna A Duniya. To, fim ne mai matuƙar abin mamaki kuma mai matuƙar abin nishaɗi wanda mata da maza za su yi marmarin cewa su ga wannan fim ɗin. Wai wane irin fahimta musu da hankali ake so a yi, ko kuma wane irin shan musu da hankali ake so a yi a wannan fim ɗin. Na san su masu saurare burinsu su kalla, su ji kuma su ba da labari akan menene ake so a nuna musu a wannan fim ɗin. To wani abu ne mai kamar wuya ake so a nuna muku shi. Kuma ni idan dai kuna bibiya ta a wannan tasha tawa mai albarka, ni zan kawo muku abin. Ba tare da ɓata lokaci ba, a yau dai mun kawo muku labarin wanda na san cewa duk masoyanmu kuma mai marmarin wannan fim ɗin namu mai suna A Duniya zai so ya ji wani irin labari muka kawo muku, ko kuma wata iriyar magana muka zo muku da ita wanda har nake ikirarin cewa abin zai ƙayatar da ku kuma zai burge ku kuma zai ba ku nishaɗi. Har kuke ganin abin mamaki kamar yadda na gaya muku, to ba abin mamaki a magana ta. Ita magana ta gaskiya ɗaya, magana ɗaya, kuma kalma ɗaya, lokaci ɗaya, rayuwa ɗaya. To kamar yadda kuka gani, ni a matsayina na mai kawo muku rahoton labarai wanda ya fim ya ƙunshi wannan fim ɗin mai suna A Duniya. Kamar yadda kuka ga Isa West, mun kawo muku shi hotonsa. To Isa West wani mutum ne wanda ya karan batta da 'yan sanda, wanda har yau kun san cewa na san kuna tunanin cewa ku ga me zai faru da wannan bawan Allah mai Isa West ɗin nan. A'a, wai zai a riƙe shi ne ko kuma za a bar shi da iya harbin da yake jikinsa. To idan dai kuna bibiyan mu a wannan tasha tamu mai albarka ta A TV, don insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku wannan shirye-shiryen mu da za mu ɗora shi a kowane lokaci da ƙarfe 8. Kuma har yau hanzari kuma ba gudu ba, kamar yadda kuka gani, Abale yake nuna kansa a wannan fim ɗin mai suna Sanda. To ga kuma wannan fim ɗin mai suna A Duniya. Tun a cikin fim ɗin mai suna A Duniya kun san star ne, mutum ne shi wanda ya riga ya fice, kuma ko'ina maza da mata suna marmarinsa su ga cewa ya dawo. To insha Allahu mu za mu yi muku afuwa kuma za ku yi mana afuwa wanda ba haka.
Danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa don samun
Assalamu alaikum jama'a. Yau ne dai za mu kawo muku wannan shahararren fim ɗin mai suna A Duniya. Kuma in ba za ku damu ba, mun samo wasu mutane waɗanda za mu tattauna da su akan me yake burge su da wannan shahararren fim ɗin A Duniya mai dogon zango wanda ake yayinsa, mata da maza suna yayinsa domin cewa yana burge su. Domin in kun kalla kun gani, duk acting ɗin da ake sa mutane za ku ga suna hawa daidai acting ɗin kamar Abale. Supporter suna burge su mutane sosai, kuma in kun duba kun gani ya riga ya yi ƙaurin suna, ba a inda ba a faɗa Abale. Maza, mata, mata, maza, ko'ina da ko'ina in kun duba kun gani Abale ya riga ya yi ƙaurin suna ana faɗarsa. Sai kuma mai gidansa shi kansa Kanabaran, shi kansa in kun duba kun gani ana faɗarsa a kowane lokaci, kuma yana burge jama'a. Shi kansa acting ɗin da yake yi yana burge jama'a, sai karin magana karin magana da suke yi wadda cewa jama'a suna jin daɗin wannan karin maganar. To na wannan satin ma don Allah ku biyo mu, kar ku yadda a baku labari, gwara da an saki ku kalla, za ku ji daɗin wannan shirin mai dogon zango. Saboda in kun duba kun gani fitowar da Kanabaro da ya yi na wannan satin ya nuna cewa ya fito neman sulhu, to amma ba a nan gizo yake saƙar ba. Ya fito neman sulhu, to amma kun ga abin da ya faru. Mayaƙi shi kuma ya zo yin wonin. Kar ku yi tunanin cewa mayaƙi ya zo rigima ne, a'a, wonin ya zo yi, amma fa ƙarshe rigima za ta koma. Kuma za mu gaya muku wane ne wannan wan Abalan da mai gida yake faɗarsa. Idan dai kun kalli shirin da ya gabata ya wuce, kun gani dai wannan shi ma insha Allahu za a nuna muku shi, za ku ga waye shi. Fim ɗin akwai fafatawa sosai da za a yi na jaruman nan, amma yanzu bara mu sa muku wani wanda ya ce fim ɗin A Duniya yana burge shi, amma ba mu san me yasa yake burge shi ba, yake jin daɗin wannan fim ɗin, bara dai ku ji daga bakinsa.
Jama'a, ni abin da yake burge ni a fim ɗin A Duniya ba wani abu ba ne ba. Abale ba ƙaramin burge ni yake yi ba a fim ɗin A Duniya, saboda acting ɗinsa yana burge ni. Irin mugayen jan wuyoyi yake yin acting ɗinsa, abin da yake burge ni kenan.
Amma acting ɗinsa na janyoyi, to kuma menene yake burge ka a irin dawa? Kuma ka san an ce dawa ba ta da daɗi, to me yake burge ka?
To ni abin da yake burge ni acting ɗinsa na janyoyi, duk jan wuyanka, duk zararka, duk me an ka zo kansa ƙarya ne ɗan nuna eh yana jin tsoron ka. An zai nuna zai yi zai ɗin. An yi nuna zai yi ɗin zai yi ɗin, abin da yake burge ba wani ɗan zara da zai zo ya nuna mai zamanantaka. An dama an ce mai laya ya kiyaye mai zamani.
To kamar yadda kun je faɗa, amma ina so in mai tambaya, amma ga kuma mai gidansa wanda ya da shi wanda ya fi shi dawa, wanda ya fi shi dawa. To ga mai mayaƙi kuma ya zo, mai dawan kuma, ya kuma zai ce game da Abale, tunda dai ya ce Abale ya burge shi, to shi kuma ya mayaƙi ya burge shi ko bai burge shi ba, bara dai mu ji ko yana supporting ɗin mayaƙi ko baya yi.
Gaskiya ni abin da zan ce maganar mayaƙi da gaskiya ba ni ina supporting mayaƙi sosai a da sosai, amma yanzu kaji an ce mai laya kiyaye mai zamani, ko ba haka ba? Dole ne gaskiya yanzu mu yanzu ta Abale muke. Zamani ya canja, ta Abale muke gaskiya. Ba zan ce ba na supporting mayaƙi ba, ni ma supporting mayaƙi ne, amma yanzu supporter Abale ne ni.
Kun ji wani daga cikin abin da yake supporter na wannan fim ɗin A Duniya, amma ban gama da shi ba kuma ban gabatar muku da sunansa ba. Zan gaya muku sunansa, wani ne jarumi ne shi ma, kuma muna ji da shi a unguwar tamu, ko kuma in ce a harkar Kannywood, shi ma yana burge mutane, amma ba zan gaya muku sunansa ba. A hankali ku biyo mu, za ku ji sunansa, ya gaya muku ko shi waye da bakinsa, domin ni dai ban tambaye shi ba, amma ku masoya ku ya kamata ku biyo mu a hankali, za ku ji ko wane ne wannan muke yin hira da shi. Bara ku ji Daga bakinsa me zai ce. To yanzu ni kaina yana min ɓoye-ɓoyen gaya min sunansa. To amma dai ku dai zai gaya muku, amma dai bara in ƙara mai wata tambaya guda ɗaya ko zuwa biyu. Wai iya wa'annan guda biyun su kaɗai ne suke burge ka a fim ɗin A Duniya, ko kuma ragowar suna burge ka? Ga ɗan Basi, ga ɗan Malam, ga ɗan Mama da sauransu. In na jero muku su kun san su bila adadin, wanda ba tare da ƙaƙƙautawa ba zan ta gaya muku sunayensu. Kusan suna da yawa wanda suke fitowa a wannan fim, da kuma mai gida Malam Waka Taɓa, shi ma kun gani za ta iya yiwuwa yana burge shi, da kuma Abdul M Sharif shi ma za ta iya yiwuwa yana burge shi, amma ni dai.